Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku cikin karatun littafin Salina. Littafin Khadija Candy wanda Shirahi Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Ko da 8 na safe ta yi, Momi da Hannatu da Maryam, Ummul Kairi da wasu daga cikin abokanan Abdallah da 'yan family ɗinsu suna kotu. Momi da su Maryam an rabka uban tagumi, kowa ka gani fuskarsa babu walwala. Suleiman na zaune gaban wani teburi shi da wasu lauyoyi, sai goma har da wani abu alƙalin ya shigo shi da muƙarrabansa. Yana shigowa kowa ya tashi tsaye natsu, sai da ya zauna sannan kowa ya zauna, ya yi kusan minti 3 da zama sannan ya ɗago kansa ya ce, "A gabatar da ƙarar farko." Da sauri Muhuti mai yin kira ya miƙe tsaye riƙe da wasu takardu hannun shi. Ƙara ta farko ita ce wadda DSP Jamil Hafiz Dange ya shigar bisa ga zargin Abdallah Sha'aibu Isa da kisan Salina Ibrahim. Yana kaiwa nan ya juya ya miƙa wa alƙalin takardu da ke hannun shi. Duba takardun na ga alƙalin ya yi kamin ya ɗago kai ya ce, "A gabatar da wadda ake ƙara." Nan take wasu 'yan sanda su huɗu suka shigo da Abdallah, hannuwan shi sarƙe da handcuff, fuskarsa ta yi narai-narai, sai da ya tsaya gurin da aka tanada don aje masu laifi sannan suka cire mishi handcuff. Duban tsaf alƙalin ya yi mishi sannan ya ce, "Abdallah, ana zargin ka da kisan Salina, ko ka aminta da hakan?" Cikin ladabi Abdallah ya ce, "A'a ya mai girma mai shari'a, ba ni na kashe ta ba." Duƙar da kansa ya yi yayin da ya yi ɗan rubutu sannan ya ɗago, "Ina lauyoyin mai ƙara?" Wata kyakkyawar budurwa ce na ga ta miƙe tsaye cikin girmamawa ta ce, "Sunana Barista Sumayya Bello, lauya mai gabatar da wadda ake ƙara, tare da ni akwai Barista Maryam Ibrahim dan gaskiya, lauya mai taimakawa mai gabatar da mai ƙara." Suna cewa haka suka ɗan risina sannan suka zauna. Sai da alƙali ya ɗan yi rubutu sannan ya ɗago kai, "Ko akwai lauya mai kare wadda ake ƙara?" Tashi Suleiman ya yi cikin girmamawa, "Ai ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Suleiman Muktar, lauya mai kare wadda ake tuhuma." Bayan ya ce haka ya risina wa alƙali ya koma mazauninsa, nan ma rubutu alƙalin ya yi kana ya ce, "Ko lauya mai gabatar da ƙara na tambayoyin da zai yi wa wadda ake ƙara?" Tashi ta yi cikin girmamawa, fuskarta ɗauke da murmushi. "Ina da su ya mai girma mai shari'a." Matsowa ta yi kusa da Abdallah tana yi mishi wani kallo, "Ko za ka faɗa wa kotu waye kai?" "Sunana Dabta Abdallah Sha'aibu Isa." Dabta Abdallah Sha'aibu Isa ta faɗa a hankaɗe. "Shin menene alaƙarka da marigayiya Salina?" "Ba ni da wata alaƙa da ita." "To ya aka yi aka samu gawarta a gidanka?" "Saboda na taimaka mata ne." "Ka taimaka mata kamar ya? Kotu na da buƙatar sani." Ajiyar zuciya Abdallah ya yi ya sauke ya kwashe haɗuwarsa da Salina da farkon labarin da ta bashi ya faɗa mata. Jinjina kai ta yi, "Wato ka taimake ta ne don kai mata fyaɗe ko kuma don ka cimma burinka kashe ta don kar asirinka ya tonu ko?" Da sauri Suleiman ya tashi tsaye, "Objection my lord, ya kamata abokiyar aikina ta gyara kalamanta. Ta daina danganta wadda ake zargi da kisan kai kai tsaye don ba a riga an tabbatar ba." "Ƙorafi ya karɓu, ki gyara kalamanki barista," cewar alƙali. Murmushi barista Sumayya ta yi don risinawa, ta ɗan risina, "Thank you my lord," sannan ta juyo gurin Abdallah. "Shin da kaga Salina na gudu tana jin tsoro har ta nemi ka taimaka mata, me yasa ba ka kai ta gurin 'yan sanda ba ko gidan iyayenka, sai ka keɓe ta daban a gidanka a kuma unguwar da babu mutane sosai?" "Saboda ta buƙaci hakan, kamar yadda na faɗa miki tun farko ta ce tana jin tsoro." Barista ta ce, "Shin ko ka san Salina 'yar Kaduna ce ba Kano ba, kuma ko ka san ta gudo ne don ta kashe mijinta?" Cikin natsuwa Abdallah ya amsa da "A'a, ban taɓa sani ba." Fuskar mamaki barista ta yi, "Amma jaridu da yawa sun wallafa kuma ya yi ta yawo a social media." Suleiman ya miƙe, "Objection my lord, ya kamata barista ta gyara tambayarta don abu ya watsu a jaridu ko kuma an zuba a social media ba zai zama lallai Abdallah ya sani ba." Alƙali ya dubi barista ya ce, "Ƙorafi ya karɓu, ki gyara tambayarki."
Na gode ya mai shari'a. Ta sake juyawa gurin Abdallah. Shin ko za ka faɗa wa kotu kwanan Salina nawa a gidanka? Kwananta 9. Juyawa barista ta yi tana facing ɗin alƙali. Ya mai girma mai shari'a, bisa ga dukkan alamu Abdallah ya san abin da marigayiya Salina ta aikata. Ya mai girma mai shari'a, babu wanda zai ga mace tana ɓoyo a zamanin nan na yanzu ya aminta ya kawo ta gidansa ba tare da wata manufa ba. Daman ya yi hakan ne don ya samu damar aikata mata haka. Jaridar Rariya ta buga a shafinta na 6 cewar wata amarya ta kashe mijinta ta gudu saboda an yi mata auren dole. Aminiya ma ta buga a shafinta na 9, Hausa Daily ma ta buga a shafinta na 4, Nigerian Com ma ta buga a shafinta na 11. Duk akan Salina ta kashe mijinta, sannan an yi ta yaɗawa a social media. Shin ta yaya Abdullah zai ce bai san ta aikata kisa ba, tunda a birni yake ba ƙauye ba, kuma dakta ne shi? Tebur ɗin lauyoyi ta nufa ta ɗauko wata takarda daga cikin takardun da ke gaban barista Maryam, ta ɗaga ta sama tana nuna wa alƙali. Ya mai girma mai shari'a, wannan takarda ce wadda ta zo daga Special Hospital. Likitoci sun tabbatar da cewa an yi wa marigayiya Salina fyaɗe kamun a kashe ta. To wataƙila Abdullah ya yi amfani da wannan damar ne na taimakon da ya mata ya nuna aikata alfasha da ita, da ta ƙi amincewa sai ya aikata mata fyaɗe, ganin asirinsa zai tonu sai ya kashe ta. A hukumance duk wadda ka kama kaga yana jin tsoro kamar yadda Salina take, an ce ka kai shi hannun hukuma. Amma Abdallah duk bai yi hakan ba saboda mummunan manufa tasa. Sannan DSP Jamil ya samu gawar Salina a falon Abdallah. Ya mai gida mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci da ta yanke wa Abdallah Shu'aibu Isa hukuncin laifin da ya aikata bisa samunsa da wannan laifi. Na gode ya mai gida mai shari'a. Sai da ta miƙa wa Muhuti takardar, shi kuma ya miƙa wa alƙali, sannan ta koma ta zauna. Alƙali ya yi rubutu kana ya kalli Suleiman, ko lauya mai kare wadda ake ƙara na tambayoyin da zai yi wa wadda ake tuhuma. Suleiman ya tashi ya ce, eh ya mai girma mai shari'a. Suleiman ya matso kusa da Abdallah yana murmushi kuma yana murmushin ƙarfin gwiwa ya ce, ka kwantar da hankalinka Abdallah, wannan kotu ce mai adalci. Kai kawai Abdallah ya jinjina masa. Suleiman ya ce, shin ko za ka faɗa wa kotu kana ina da misalin ƙarfe 7 na ranar Talata? Suleiman ya ce, Abdallah ya ce, ina gida tare da momi da kuma ƙannena. Shin da misalin ƙarfe nawa ka samu labarin mutuwar Salina? Da misalin ƙarfe 10 har da wani abu. Shi ne ta hanyar wa ka samu labarin mutuwar tata? Ta hanyar DSP Jamil. Suleiman ya juya yana facing ɗin alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, idan kotu ta bani dama ina son a kira DSP Jamil don yi mishi wasu tambayoyi. Alƙali ya ce, kotu na da buƙatar ganin DSP Jamil a gabanta. Da sauri DSP Jamil ya taso ya tsaya a gurin da aka tanada don ba da shaida. Suleiman ya matso kusa da shi, kai ne ka ba da shaidar mutuwar Salina, ko mu ce kai gawarta, kuma ya kuka tarar da gawar tata? Da misalin ƙarfe 8:30 da wani abu, kuma mun samu gawarta ne cike da ƙazanta. Shin ko da kuka kai ta asibiti tana da rai ko ba ta da? Da sauri barista Sumayya ta tashi, objection my lord, ya kamata abokin aiki na ya gyara tambayarsa. Shin ta yaya DSP Jamil zai san ta mutu ko bata mutu ba? Shi ɗan sanda ne ba dakta ba. Dakta ne kawai za su iya tabbatar da hakan kuma sun yi. Alƙali ya kalli Suleiman, ƙorafi ya karɓu, ka gyara tambayarka. Mai da hannun shi ya yi baya ya ɗan rusuna, thank you my lord, sannan ya sake kallon DSP. Shin sumame kuka kai a gidan ko wani ya faɗa muku tana cikin gidan? DSP ya ce, Hajiya Safiya mahaifiyar Abdallah ita ce ta kira ni ranar ta ce tana son na kai ziyara gidan ɗanta ko zan samu wani abu. Suleiman ya ce, good. Da misalin ƙarfe nawa ta kira ka? Da misalin ƙarfe 8 saura kwata. Suleiman ya kalli alƙali, iyakar tambayoyin da zan yi masa kenan ya mai shari'a, sai dai ina son kotu da bani dama na kira Hajiya Safiya don yi mata wasu 'yan tambayoyi. Sai da alƙalin ya sallami DSP sannan ya ce, kotu na da buƙatar ganin Hajiya Safiya. Tasowa momi ta yi tana sharar ƙwalla ta nufi gurin ba da shaida ta tsaya. DSP Jamil ya ce, ke ce kika kira shi da misalin ƙarfe 8 shaura kika ce ya je gidan Abdallah ko zai samu wani abu, shin haka ne? Tambayar da Suleiman ya fara yi mata kenan.
Sai ga ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Haka ne, ni ce na kira shi." Shin me yasa kika aikata hakan? Ba ki yarda da ɗanki ba ne, ko kina zargin wani abu ne, ko kuma wani abun kika ji? Cika idon Momi suka ƙwalla ne ya cika idon Momi hawaye. Abdallah cikin kuka ta fara magana, "Na yarda da ɗana 100%, 100%, ba na kuma zargin wani abu. Kawai ranar ƙanwarsa ce Ummul Kairi ta zo hankalinta a tashi ta ce ta ga wata ta shiga gidan Abdallah, shi ne sai na ji tsoro na kira 'yan sanda don su je su yi bincike, na hana shi fita." Kenan lokacin da kika samu wannan labarin Abdallah yana cikin gida kenan ko? Ai yana cikin gida. Ganin irin kukan da take yasa bai sake yi mata wata tambayar ba. Juyawa kawai ya gurin alƙali ya ce, "Iyakacin tambayoyin da zan yi mata kenan ya mai shari'a." Alƙali ya ce, "Za ki iya tafiya ki zauna Hajiya Safiya." Sai ga ta zauna sannan Suleiman ya ce, "Ina da buƙatar kotu ta kira Ummul Kairi don yi mata wasu 'yan tambayoyi." Kotu na da buƙatar ganin Ummul Kairi. Ana gabatar da sunanta gabanta ya faɗi, idonta suka cika da hawaye. Ta taso jikinta na rawa ta tsaya a gurin da ta ga Momi ta tsaya. Suleiman ya matso kusa da ita. Hajiya Safiya ta ce, "Ke ce kika zo kika faɗa mata kin ga shigar wata yarinya gidan Abdallah, haka ne?" Sai ga ta haɗiye yawun ta ce, "Eh, eh, haka ne." Suleiman ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da za a yi miki, tambayoyi ne kawai." Muryarta cike da gargada ta ce, "Tom, shin ko za ki faɗa wa kotu yaya kika ga yarinyar?" Na ganta ta shiga gidan da gudu hankalinta a tashe tana waige-waigen bayanta har na haska ta da mota ta rufe fuskarta da hannayenta. Kuma sai kika ga ta shiga cikin gidan ko yaya kika yi? A'a, ban shiga ba, daman ina tuƙin mota ne sai na fito sai na nufo gida cike da hanzari na faɗa wa Momi. Shin da misalin ƙarfe nawa kika faɗa wa Momi? Da magariba ne. Shin lokacin da kika zo gida kika faɗa wa Momi Abdul na cikin gidan? Eh, yana zaune falo shi da Momi. Na shigo na gansa ma a falon. Shin ko da kika baro yarinyar tana da rai ko kuma ta mutu? Tana da rai. Juyawa Suleiman ya yi gurin alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, bisa ga dukkan alamu lokacin da aka kashe Salina Abdallah yana gida. DSP Jamil ya ce ƙarfe 8 shaura Hajiya Rabi ta buga mishi waya, sannan ya isa gidan ƙarfe 8 da wani abu. Sannan Ummul Khairi ta ce da kanta da magariba har ta zo gida, ta ganta da magariba har ta zo gida ta faɗa wa Hajiya Safiya, kuma a lokacin Abdullah yana cikin gida. Sannan Hajiya Safiya ta ce tun da aka faɗa mata bata bar Abdullah ya fita ko ina ba. Sannan ina son wannan kotu mai adalci ta yi duba, shin inda Abdullah ya san ya kashe ta, ta yaya zai yadda Hajiya Safiya ta ɗaga waya ta kira DSP Jamil akan ya je ya yi bincike? A bisa dukkan alamu ya mai girma mai shari'a an kashe marigayiya Salina ne a lokacin da DSP Jamil ya isa gurin. Objection my lord, ya kamata abokin aiki na ya san me yake yi. Yana ƙoƙarin juya wannan shari'a ne zuwa ga DSP Jamil bayan babu wani abu da ya nuna hakan. Taron numfashinta ya yi, ya mai shari'a, babu wata mace da za a yi wa fyaɗe minti 10 ko minti 15 ya munana kamar yadda aka yi wa Salina, ko da kuwa budurwa ce wadda ba ta taɓa sanin namiji ba ko kuma ta taɓa sani a bisa dukkan alamu. Ko da an kashe Salina lokacin da Ummul Khairi ta ga ta shiga gidan da gudu zuwa lokacin da DSP Jamil ya isa gida ya nuna awa 1 kenan. To zai zama an yi mata fyaɗe ne da mintuna 40 ko fiye da hakan ko kuma ba su kai ba. Likitoci sun tabbatar an yi wa Salina fyaɗe da ya kai awa 1 har da wani abu, sannan kuma ba mutum ɗaya ya yi amfani da ita ba. So bisa ga bayanin da DSP Jamil ya bayar ya nuna ko dai ya isa gurin lokacin da ana yi mata fyaɗe ko kuma ya tarar da mai yi mata fyaɗe. Don haka ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba waɗannan shaidu nawa ta yi wa Abdallah ɗaurin talala in so ta yi wa Abdallah ɗaurin talala in so sai mu ci gaba da shari'a. Yana kaiwa nan barista Sumaira tashi tana cewa, "Objection my lord, babu wanda za a kama da gawa gidansa sannan da kai babu wanda za a kama da gawa gidansa sannan da laifin ajiye mace da baka san inda take ba a sake shi, har da shaidu masu ƙarfi sun tabbatar da hakan. Babu wanda za a kama da gawa gidansa kuma da laifin ajiye mace wacce baka san inda take ba kuma a kama a sake shi, har da Cewa ga har sai da shaidu masu ƙarfi waɗanda suka tabbatar da hakan. Duk abin da ake alƙalin na rubutawa, sai da ya kammala ya ɗago kai ya ce, kotu ta ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa 24 ga wannan watan da muke ciki. Sannan kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Abdallah a gidan kaso. Yana kaiwa nan ya buga des ya tashi, kowa ya miƙe tsaye ana cewa kotu. To jama'a, mu ma a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Salina, wadda marubuciya Khadija Candy ta rubuta, ni kuma Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.